Ba tausan su suke ba.
Mun ji mun amince mun yarda.
Tafiya tattaki.
Ni an ruwan ku ke damun ku, ba da kafar ku muke ba.
Hannu ƙafafuwansu suna ɗaure.
Ni tafiya tattaki.
Shirrafawa sai ka ce shanun kore.
Ba da kafar ku muke ba.
Yatsun ƙafarsu sun yi ruwa ɗure.
Ni tafiya tattaki.
Hutun tushe take kuma duka ne, ba lallaɓar sa ake ba.
Mun ji mun amince mun yarda.
Tafiya tattaki.
Ni an ruwan ku ke damun ku, ba da kafar ku muke ba.
Har muna da zangon huta.
Kan Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda Allah ya nuna ikonsa, ya nuna mu'jizarsa a kansa, ya zama bayan wannan babban imtihani da Allah ya ɗoro masa tsawon shekara 6, sai bai tashi fitar da shi daga cikin wannan ba sai a ranar Gadir, saboda Allah ya nuna cewa wannan bawa yana tare da shi, wannan bawa nasa yana tare da manzon Allah, yana tare da sauran kakanninsa a imma na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wannan darasi ne babba musamman ga su 'yan uwa, ya zama lalle wannan a duba abin nan da kyau, tunda wanda ba in wani su ba lalle fahimci abin ba, amma dai mu da muka san girman wannan rana wadda ake ce mata Idul Akbari, babban idi, ya fi idin ƙaramar sallah, ya fi idin babbar sallah, domin idi ne na ƙarƙare aikin da annabi ya zo da shi duniya, zai danƙa shi a hannun wani, ya shelanta ga wani da izinin Allah shine zai karɓa. Shi yasa ya zama babban idi, ya fi idin cewa an ƙarƙara azumi ko idin cewa an ƙarƙare Arfa, an sako daga Arfa, domin duk wannan ba su kai abin da manzon Allah ya zo da shi ba. To Allah ya nuna mu'jizar sai ya fito da wannan bawan Allah a wannan rana. To sai mu gode wa Allah kuma mu daɗa nuna kai cappa ga wannan bawan Allah da taya shi da addu'o'i, kyakkyawan ƙudurin da yake da shi yake so ya tabbatar kamar yadda igado shi daga manzon Allah da sauran imamai. Allah ya tallafa masa, Allah ya sa kuma muna. Wannan shi ne abin da nake so na gabatar da farko. Sannan maudu'in da za mu shiga, kamar yadda aka ce, muhimmanci na riko da su a imma na Ahlul Bait. Wani irin riko Allah yake nufi a yi da su, ko manzon Allah yake so ya yi? Ta ina aka samu wannan abu ne da yake gadajje daga Allah igadarwa annabawa, kamar yadda Allah yake cewa ya wato a cikin suratul Hadid yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa bil kitabi. Ya aiko manzanninsa da hujjoji da kuma littafi, kamar yadda aka ba manzon Allah alqur'ani, ya ce saboda su tsaye da adalci a cikin al'umma. An saukar da ƙur'ani, babu shakka ƙur'ani kammalallen littafi ne, kuma duk abin da ka nema yana nan a cikin alƙur'ani. To amma fa ba lalle ne kowa zai gane ƙur'anin nan ba. Ƙur'anin yana buƙatar wani mai masa tarjama ya bayyana ayoyin da Allah yake faɗa, domin ƙur'ani zancen Allah ne. Aka zo maganar sallah, cayi Allah cayi wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. To ya za mu tsaye da sallar nan ya Ubangiji? Sai mu dawo wajen manzon Allah. Shi ne zai shi ya zo nuna sallolin nan raka'a kaza ne, kuma kowace sallah an tashi ga yadda za a buɗe ta, ga kuma yadda za a rufe ta. A cikinta kuma wuri kaza za a sunkuya, wuri kaza za a yi sujada, wuri kaza, kowane guri kuma a kowane gaba da gurbi ga abin da za a faɗa. Izan ƙur'ani yana buƙatar wanda zai yi magana da baka i bayyana wannan zance na Allah. To babu shakka kuwa Kamar yadda Allah ya zaɓi wanda zai fassara zancensa isarwa da mutane. Wannan Alƙur'ani a kullum yana buƙatar wanda zai ci gaba da bayyana wannan ayoyi da sake yin bayani akan fassarorin da shi manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi akan wasu ayoyi. Domin ya faru lokacin annabi din zai zo ya karanta musu alƙur'ani ko i wani bayani ma wanda ba alƙur'anin ba. Za ƙala alifa. To wanda ya zama zancen da annabi ya yi, wanda zai a gabansa annabi ya fara zancen har ya gama, ya zo yana tambayar wani ɗan uwansa da suka ji zancen tare, yana cewa wai me ya faɗa ne? Kaga bai fahimta ba, yana buƙatar a sake maimaita masa ko a sauko da karatun daidai irin ƙwaƙwalwarsa gwargwadon yadda zai fahimci wannan zance da manzon Allah yake so ya isar kenan. To ina ga shi alƙur'anin kansa, kai ka san wanda zai wannan fassarar ya gaya mutane abin da Allah yake so, kuma ya gaya mutane abin da manzon Allah yake so ya bayani a cikin wannan zantukan nasa, yana buƙatar wani mutum na musamman wanda shi ne Allah ya zaɓa don isar da wannan saƙo. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da yayi nauyin baki wajen isar da saƙo, yake cewa wanda yake so i rayuwa irin tawa, ya yi mutuwa irin tawa, kuma ya shiga aljanna ta kusanci wadda Allah ya zaɓan mun, to baya na ya bi Ali, ya bi ‘ya'yan Ali. Idan ka zo a lokacin da manzon Allah baya nan ya yi ƙaura, to in ka sami imami ka samu manzon Allah, domin wakilin manzon Allah ne kuma wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Shi ne zai gaya maka zancen Allah da zancen manzon Allah na gaskiya wanda ba za ka ɓata ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da zai wafati yake cewa zai bar mana nauyaya guda biyu wanda in muka yi riko da su lan tadillu ba'di abada, ba za ku taɓa ɓata ba. Alƙur'ani wa itrati ahli baiti, alƙur'ani da tsatsona iyalan gidana. Sai ce waɗannan ba za su taɓa rabuwa ba. Ba wai akan kan Ƙur'ani da ahli baiti ba za su taɓa rabuwa ba, akan wannan ake ba, akan ka kai da ake wa magana ba za ka taɓa. Aka bijire musu, wanda kuma shi ne ya shigar da al'ummar musulmi tun a wancan shekaru, shekara 1400 nan har zuwa yau ake cikin hali mara daɗi, kullum a cikin masifu, daga wannan ta wuce sai wannan ta zo, daga wannan ta wuce sai wannan ta zo, saboda saɓa wa wannan umarni na manzon Allah. Wanda kowa ya sani lokacin da annabi ma kan yi wafati, kamar raziya ta yawmul hamis, sanda annabi ya ƙoƙarin ya rubuta wannan abu a rubuce, aka ce a rabu da shi da uhu, kamar yadda ya zo a cikin hadisai Buhari da Muslim da sauran littattafan hadisi. Duk da dai malamai sun ta ƙoƙari sun cancanta wasu kalmomi, kamar Buhari ya cire kalmar ya hajirun nan, amma Muslim ya zo da ita. Shi ma Malam Nawawi da ya zo ba ainihin manufarta ta wannan zamanin ba ce, saboda shi ma kalmar ta yi masa zafi a ce da annabi ya hajiru, wato ya fita daga cikin hayyacinsa, kamar dai a ce ba shi da hankali. To amma ko ba ɗan wannan ba, da uru a rabu da shi, wannan kalmar ta yi nauyi a nuna wa manzon Allah haka. Bayan Allah ya ce atiqullaha wa atiqur rasula, abu Allah abu manzon Allah, wa ulul amr su ne a'imma. Ai ba inda Allah ya ce kuma in sun zo da wani abu a halin rashin lafiya kar ku karɓa, har da wani zai bugi ƙirji ya ce a rabu da shi. Wanda ko a yanzu a da ƙarancin to saboda haka wanda wannan rabuwar ita fice ta haifar da wannan waƙi'a tun daga abin da aka yi sai da Fatima salamullahi alaiha, aka kunna wuta a gidanta, aka karya ƙyauren gidanta, aka karya mata haƙarƙari. ‘Yar manzan Allah wanda aka zo ana cewa shi mai ƙoƙarin karya ƙofar, ana cewa Ina zai kona gida, aka ce akwai fa Fatima a ciki, ya ce kowa ce ce. Gidan manzon Allah ne ba wani gida ba ne, gidan manzon Allah ne yake cewa zai kona shi. Ita ta kawo shahadarta. Haka Imamu Ali alaihi salam, wannan ran saba wa umarnin tun farko shi ya haifar da aka zo aka yi wa Imamu Ali alaihi salam kisan gilla. Ita ta haifar da abin da ya sa aka yi Imamu Nasir Mujtaba kisan gilla. Mu'awiya iba matarsa Ja'ada guba ta zuba masa abinci, ya ce dinga amayar da hantarsa da huhunsa yana narkewa yana zuba saboda saba wannan umarni. Wannan yana nuna rashin muhimmantarwar da su waɗancan magabata suka yi na riko da ahalin gidan manzon Allah, wanda shi ya haifar da waɗannan musibu baki ɗaya, wanda shi ne ya haifar da shahada ta Imam Hussein salamullahi alaihi a Karbala, kamar yadda aka yi ta faɗa a cikin wannan kwanuka, ana maimaita ana kawo tarihi irin abin da ya faru. Aka zo aka yi abu na rashin imani wanda a tarihi ba taɓa yin irinsa ba. A ce an turo soja 30,000 a kan mutum 70 da ɗoriya. Mutum 70, ‘ya'yan manzan Allah. A duba rashin wato tausayi da imani, wanda rashin biyayya ga umarnin manzan Allah tun a matakin farko ita ta haifar da wannan. Duk abin da aka ɗora daga ran da aka ce da annabi da uhun nan, to ana aka sa sharri a cikin addinin musulunci, don kowa ya zo a nan yake ɗorawa. Domin akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan wanda suka zama halifofi ya rubuta Mu'awiya takarda ya ne masa maganganu masu zafi, saboda shi wannan ɗa yana tare da Imamu Ali. Ya ce, yaro ka yi haƙuri, da ubanka ya biyayya da mu ba mai wannan bayan. Ubanka ne ya fara karya wannan doka ta rashin bin manzan Allah da rashin muhimmantar da biyayya ga ahlul bait, shi za yanzu ko muke musu cin kashi. Ya zama ba amsar da zai bashi, domin ba zai ce ƙarya ba ne. To saboda haka duk da ahlul bait baya nufin ka zo ka ce a ni ina son su. Ya ce yana ƙin ahlul bait, ya ce eh, ya ce a'a. Kowane musulmi kai ya ce ai mu ma muna son ahlul bait. To a ina za a samu maƙiyan mu? Ya ce wanda suke ƙin ku, ku da kuke bin mu. Wato wanda suke tamassuki da wilaya da biyayya da cika wancan umarni na manzon Allah na cewa wanda yake so ya rayuwa irin ta annabi, ya mutuwa irin ta annabi, to ya bi Ali, ya bi ƴaƴan Ali, saboda su ne za su ci gaba da isar da saƙon Allah kamar yadda yake ba tare da kuskure ba. Domin rashin bin wannan umarni shi yasa abubuwa suka canja a addini. Alola ta canja, sallah ta canza, kowa ya sani. Alola ga shi nan ba irin yadda manzon Allah ya ce a yi ba, ba ita ake yi ba. Haka nan sallah ba irin wanda manzon Allah ya ce a yi ba ita ake yi ba har yanzu. Yana nan a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik cikin kitabun salat ya kawo hadisi da Anas ɗan Malik ya kawo, ya ce duk abin da ya sani cikin a zamanin manzon Allah. Lokacin halifa na biyu shi ya cire shi daga kiran sallah. Aka ce me yasa ka cire? Ya ce in an bar wannan mutane ba za su tafi wajen jihadi ba sai su tsaya ga sallah. Saboda haka jihadi a gunsu ya fi sallah. Shi yasa masu bin wannan irin fahimta ga su nan sun cika duniya da sunan jihadi, su sa bam a masallatai su ce jihadi ne, su sa bam a coci-coci su ce jihadi ne, su sa bam a kasuwanni su ce jihadi ne, ko ina jihadi ne. Saboda me? Jagorancinsu na farko ya nuna musu jihadi ne fiye da sallah, wanda kuma sallar nan ita ce take sa mutum imani ya zama ya shiga zuciyarsa. To an cire, ya ce a daina cewa hayya ala khairul amal. Aka ce da Anas har sallah ma? Ya ce ai laqad gayyartum fiha ma gayyartum.
Kun canza abin da kuka canza a cikin sallah, abubuwa da yawa kun canza su. Akwai kuma Imamu Zahabi, wanda babban malamin hadisi ne, shi ma wata shekara ne ƙasar Sham, aka same shi a ɗaki yana zaune yana kuka. Aka ce kuma da yi wannan littafi bai ƙoƙari ya tambayi, an tambaye shi Imamu Zahabi da can shi Imamu shi Anas bin Malik, shin yaya sallar manzon Allah take, kuma yaya wannan sallar da ake take? Domin wanda za su zo daga baya su tantance su ga yadda annabi ya sallah, ga kuma yadda wani annabi suka mai da sallar ana yi. To amma dama ba za su bari a yi haka ba, saboda me? Saboda idan an nuna mutane ga sallar manzon Allah ga ta waninsa, ai an san ta manzon Allah za a ɗauka, ta manzon Allah za a ɗauka. Ba zan manta ba, mun taɓa tattauna da wani bawan Allah, wani ɗan uwa, akan irin wannan matsaloli na saɓawa ainihin wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yana koyarwa a wata makaranta, shi wani malami ne, muna koyarwa lokacin ne da shi a wata makaranta. Sai ya zo a cikin fiƙo yana gaya musu ana karanta littafin Izziya, sai aka ce an haramta. Ai in ka gyara mu zan koma aji in gyara. Sai na ce da shi, to me yasa ka ce ainihin wannan auren mutu'a an hana shi? Sai ce ai ya zo saboda an ce Sayyidina Umar ya haramta shi, kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin min ba'di, ku riƙe sunnata da sunnar halifofi rashidai wanda za su zo a bayana. To sai nake ce masa, idan ya zama hadisin nan ko ya zama duk gaskiya ko rabinsa gaskiya rabinsa ƙarya, in ya zama gaskiya ne rabi shine alaikum bi sunnati, wannan dama Qur'ani ya faɗa, tunda Allah ya ce atiullaha wa atiur rasul, babu zancen baka ce sai ka samu wani hadisi da zai ce alaikum bi sunnati. Idan duk abin da annabi ya yi lalle ayo wannan abin biyayya. Ka ga nan ya zama gaskiya. Shi kuma wannan ɓangaren na cewa wasu sunnatul khulafa'ur rashidina ya zama ƙarya. In ya zama ƙarya, wancan hukuncin da ka faɗa wa almajirai cewa Umar ya hana, ba shi da mahalli, ba shi da hurumin da zai haramta, tunda hadisin ƙarya ne rabinsa. In kuma ya zama duka gaskiya ne, to shi Umar bai zama halifa rashidi na manzon Allah ba, domin annabi da kansa da ya ce alaikum bi sunnati ta fara daga kan Umar din ne, shi kansa ya fara ɗabbaka sunnar Manzon Allah, ba i warware ta ba. Su saboda haka har nake masa wani kwatance na wa za ka zaɓa, sai ce hawa malam, ga jirgin manzon Allah, zan zaɓi jirgin wani? A ce wannan jirgin annabi ne, wannan jirgin Umar ne, amma Allah ya yarda a hau ko wanda zai kai aljanna. Sai ce ya za a zaɓi na wani manzon Allah? Nace to yanzu a duniya ya aka kai ka zaɓi magana ta wani manzon Allah? To wannan abu shine abin da ya girgiza zuciyar wannan bawan Allah, wanda har ta sa ya fahimci abubuwa da dama. Nan na kawo wannan misali ne saboda nuna muhimmanci da riko da Ahlul Baiti. Ba wai ka ce ni ina son Ahlul Baiti ba. Imam Jafar ya warware wannan. Ba so kawai ba, so da biyayya. Shi yasa Allah ya ce illal mawaddata fil qurba, ba mahabba ba. Akwai bambanci su a larabci tsakanin mawadda da mahabba. Mahabba soyayya ce kurin, kana son abu, ka iya cewa ina son in ci nama ko ina son in sha lemo ko duk wannan so ne. Amma mawadda tsananin soyayya ce wadda ba za ka iya rabuwa da wannan abun ba, ko babu shi sai ka nemo shi, ba za ka iya rabuwa da shi ba. A kowane hali ku zamo tare da su a cikin duk halin da suke, ba wai ku ƙaunace su kawai ka tafi gidan ka kwanta ka ce ina son su ba. A'a, me suke yi kai ma ka je kai wannan aikin. Wani abu suka bari kai ma ka bar wannan abu. Wannan shine abin da wato nuna biyayya da soyayya ga ainihin wato riko da Ahlul Bait yake nufi.
Shi yasa Allah yake cewa ya turo su bil bayyana ba kowa sai annabawa, sai kuma wasiyai wanda suke akan gurbin annabawa. Shi yasa hatta Imamul Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif in ya zo zai zo da hujjar da zai tabbatar cewa shi ne imami na wannan zamani, gashi ya bayyana. Domin inda ba a aje hujja ba ko wata hujja mabayyaniya, to da masu da'awar mahadiyyar nan da suka yawa a duniya, an yi a Sudan, an yanzu ba akwai wani Iraki na cewa shi ne mahadi. To duka ba, amma ba bayyana, shi yasa ko zancensa ba ka ji. Shi ko wancan annabi ya bayyana, ya faɗi subobinsa da kamanninsa da sanda zai zo. Ka duba mu'jiza ta annabi, yake cewa lokacin da imami zai bayyana zai yi magana da kowa a cikin gidansa. Mutanen wancan yake mana ga wayoyi a hannunmu, ga satellite gida gida, kowa da ya fito kowa sai ya gan shi, ji zancensa, yace kowa zai magana da shi. To ashe mu kaga an yanke mana hanzari. Wannan ya isa musamman mu'jiza ta manzon Allah. Su a can lokacin ba za su fahimci ya za a yi wanda yake maka yi magana da mutanen duniya ba, kowa yana gida yana jinsa, sai dai su gaskata saboda imani. To mu bayan gaskatawar da imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ga hujja ta zo mana. Da wanda suka bi annabawan da wanda ma suka bijire musu, Allah ya ce a yi musu adalci, domin duka bayan sa ne. To saboda haka wannan yana nuna muhimmanci zai kau da ɓarna a bayan ƙasa, domin su mutane ne masu shimfiɗa adalci da tsakanin mutane, za kuma su shimfiɗa ainihin irin dokokin da Allah yake so na aiwa Allah biyayya, kuma a kaucewa abin da Allah ya ce a kauce masa. To idan duniya ta zama haka, da tun farko ma da ba a samu irin waɗannan musibu da suke bin mutane ba. Kamar yadda aka shaji ana faɗa a ƙasar Turai, sun taɓa cewa za su yi gunki na Mu'awiya su ajiye a cikin falamin ɗinsu na ƙasashen Turai. Aka ce me yasa za ku yi? Suka ce ai wannan mutumin shi ya cece mu, ba don bijirewa Ali da ba a lokacin. Suka ce da yanzu musulunci ya mamaye ƙasar, da yanzu nan musulunci ake yi, da yanzu musulunci ya cinye mu. To kun ga ashe rashin biyayya ga ahlul baiti shi ya kawo durƙushewar addini. Ba wallahi da bai zo ƙasashen duniya ya yaɗu haka har nan irin ƙasashen mu ba za a gan shi ba. Sai dai zama a ce a je museum, a ce akwai wani littafi na Qur'ani gashi na a gidan mutan da an ajiye shi, wani annabi ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma babu addini. To duk da haka dai alhamdulillah, wannan shahada ta Imam Hussein ita ta faɗakar da duniya baki ɗaya. Musulmi suka farka, wanda ma suke cewa ba ruwansu suka farka suna kuka. Tunda a cikin mutanen Iraki waɗanda suka gayyato Imam Hussein cewa ya zo za su taimake shi, na suka ƙi taimakonsa. Ai daga baya da yawansu nadama suka kullum su kuma sauran wanda ba na Shi'a ba suna ganin Shi'a fa ta matsa mana, ba talabijin, ba jarida, ba rediyo, amma Shi'a tafiya take yi. Wani malami yana cewa wai muna hira wajen ce wai malam me yasa ake kin ku ne? Ni na ga ba ku da jarida, ba ku wa'azi ma haka gidan rediyo ko, amma kowa tashi ku yake zagi. Me dalili? Na ce saboda ɗauki daidai. Kullum ɗiba muke yi, kullum gashi goma ma cewa komai, amma kullum zabge mutanen su muke. Na ce ba dan saboda gaskiya muke bayyana musu kuma suna gani suna karɓa. Na ce saboda haka shi a kaman wato gobarar katifa ce, wata nan gaba ɗaya za ta bi su duk sun shige sun tafi a ciki. 12 da manzon Allah ya bayyana daga kan Imam Ali alaihi salam har zuwa Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, su ne ulul amri, su ne wanda Allah ya wajabta a bisu, su ne suke riƙe da saƙon Allah da saƙon manzon Allah. Kowanne shi yasa hadisansu Za ka ji ya ce haddasa ni abi an abihi an jaddihi, sai ya kai haka manzon Allah. Cika kwana ko ciwon ciki ko wata gaba dai sai ta yi maka ciwo a jikinka. Addinin nan daidai da shiga ban ɗaki bai ban mu kara zuba ba, sai dai nuna mana me za mu faɗa, da wacce ƙafa za mu shiga ban ɗaki, da wacce za mu fito. Zama da iyalinka sai da aka nuna maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi a kasuwa, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. To kwatsam rana ɗaya sai a ce a ga wata doka ta wani arni ya zo da ita, ya ce ita ce dokar da za a yi. Tila a shiga garin gashi nan kashe-kashe da sace-sace, yanzu an daina sace kuɗi, mutane ma ake sacewa a karɓi kuɗi. To in tafarki na riko da Ahlul Baiti da ƙaunarsu da yi musu hidima da yi musu biyayya cikin duk abin da suka zo mana da shi na zancen Allah da zancen manzon Allah. Muna nan akan wannan, saboda haka sai mu gode Allah. Kuma a koyaushe na kan faɗa, dukkaninmu mu dinga yi wa iyayenmu da kakanninmu addu'a. Wallahi da akwai wani rubabban abu a can sama, to da ba a same mu munan a yau a zaune a cikin madarasa ta Ahlul Baiti ba. To wannan sai ka gode wa Allah, ka ce lalle iyaye ne da kakannin nan mutanen kirki ne, tunda sun haifar da ɗan Shi'a. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhnillahi wallazi khabusa ma la yakhruju illa nakida. Gari mai albarka shine yake fitar da 'ya'yan itace masu kyau, wanda ko yake gari ne ɓatacce to sai dai bakin ciki ya fito. To ga yawan da zukatansu waje ɗaya, wanda suke so su rarraba al'umma, su rarraba masa mutane, kuma Allah kai mana maganin su. Sawa'un a ciki suke ko a waje suke, Allah kai mana maganin su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran yan uwa, wannan tamsiliya to shine sai na tuna na ga wani bidiyo da aka turo daga Iraki. Akwai wani doki da aka yi shekara 4 ana tamsiliya da shi, amma wanda yake hawansa Abul Fadl al-Abbas ne a cikin tamsiliya shekara 4 a jere. Bana sai aka sa masa jan yanki a ainihin jan kafet a bayansa cewa yanzu Shimr ne zai haushi. Ana sa wannan dokin na ya ɗaga sama ya timanya sai ya faɗi ƙasa. Suka bi lafiya aka zo kawai doki yana shirye kawai sai aka ya mutu.
هل من ناصر ينصرنا؟
Duk mumini wanda yake bin Ahlul Bait ya san wannan tafarki ya wuce wasa. Doki shekara 4 wanda yake masala Abul Fadl Abbas yake hawa kansa. Bana banan nan yanzu bai fi kwana 4 ba, yanzu na nuna Malam Bashir bidiyon da bidiyon yanzu haka a cikin wayata. An sa masa jan kafet, wani zai hau Shimr zai hau shi wanda yake masala Shimr. Sai kawai ya daga kafa sai ya sama ya miƙe haka sai ya faɗi, sai ya kama shure-shure kawai da fara ta dinga fita a bakinsa ya mutu. Bai yadda wani mai suna Shimr ya hau kansa ba. Doki. Jama'a, wannan ya kamata mu san wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. Wanda ya riƙe Shi'a da wasa ma to ki sake tunani. Wannan duniyar fa mu sani ba fa wani abin da zai dawwama. Babu me ake samu ne. Mun fa nan ƙasar babu ce, ƙasar babu, ba wuta, ba ruwa, ba mai, ba tsaro, ba abinci, ba komai ba ne. To in baka riƙe shi a kaje ka tafi cikin ƴaƴan manzon Allah ba, to me amfanin zuwanka? Kar ka zamo daga cikin wanda ake cewa wasu sun zo duniya minan nari ilan nari. Akwai minan jannati ilan jannati, akwai minan nari ilan jannati, akwai minan jannati ilan nari. Wani zai ji daɗi a duniya je shiga wuta, wani zai ji wahala je shiga aljanna. To gwanda aƙalla dai tunda mu ba mu zuwa ƙasashen Turai ko na Larabawa ba, inda suke ba wa ɗan adam yanci da mutunci. Akwai ɗan uwa ɗalibi da yake karatu a Iraki. Koronan nan da ta zo Shinkafar da aka bashi yake gayan wallahi wallahi sai ya shekara 2 bai cinye ta ba. Baƙo ya je wata ƙasa aka bashi tallafin corona. Kun san yadda aka ba da tallafin corona? Kuna.